Sai ce a ra'ayi na ne, ina ganin shi ne tsarin da za mu ci galaban mayaka.
إنه ليس بمنزل.
Shi kuma babu ba wai zallan yaƙi ne ya sa ya ce haka ba. Wato an ce a nan in mutum bai yi a hankali ba sai ya sani tarihin. An ce wani mutum ne wanda ala ya baka shawarar wani abu kamar baka samu biyan baka dace ba. To kaga in mutum bai yi a hankali ba sai ya zabi cewa gashi yana da ra'ayin da manzo Allah bai sani ba. Ai da aka zauna a wurin yayi ma manzo Allah tambayar nan irin na imani. Shin Allah ne ya ce nan mu zauna? To tunda Allah ya ce mu zauna, to za mu sha lafiya. Amma in ba Allah ya ce mu zauna ba, ya Rasulullahi, a tanadi irin na ya kawo shawarar da ya kawo dangane. To saboda haka shi mutum ne mai Allah ya ba abubuwan rayuwa, balle kuma cikin mutanen Makka ne wanda sun san yaƙi, sun saba da yaƙi. Shi ne Allah bai yi rayuwa na yaƙi ba. Yaƙin shi kawai tarbiyya ne, training ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal ma kawai yi kaza bar kaza ne kawai. In an ce ya zamana suna wahalar ruwa, sai su bi maimakon ga ruwan a nan inda rundunar manzala suka kare ruwan, sai misali yanzu ga ni a nan, sai mu ce ga alhuda huda a baya, ko misali ruwan na ta nan. To sai fa sun fita yanzu su da wannan ruwan suna gaba ne nan, sai su zaga kila su hau ɗan magaji su je fly over su zagayo ta cikin gari su shiga alhuda su ɗibi ruwa. Abinda suke yi kenan. Sai wata ran dare ya yi, sai wani zai zaga ta nan kusa kusa ya zaga su ya ɗibi ruwa. Sai aka gan shi, maza Allah ya ce ku je ku zo, ku je ku zo da wancan. Kuma sun saba sahabbai, ba wanda zai ce ku zo da wani a tsawa ko a dake shi ko da wasa. Ko da wasa ba sa yi, ko firgita ka ba an ga ka firgice za a riƙe ka ka samu natsuwa. Tambaya ne kawai. Sai ce ku zo mun da shi. Da aka zo da shi, maza Allah ya zauna da shi, sai ce natsu ko ba har sunan shi zai kira shi ba dama da an zo da mutum zai ce wani kaɗan ne zaka ja ce kai daga ina, a'a, wani kawai. Sai ce ku nawa ne a wajen a sansanin ku? Sai ce a shi bai sani ba, amma dai ya san suna da yawa. Sai ce to ya abincin ku yake? Sai ce kullum suna yanka raƙumi ɗaya ne. Ai asafullah, kullum suna raƙumi 10. Sai ce to shi kenan, ku sake shi, je ka ɗibi ruwa. Zai ɗibi ruwa ya koma, sai manzo Allah ya ce masa sahabbai su 1000 ne ko dubu ba kaɗan. An fahimta da kyau? Sai ya ce masa sahabbai domin raƙumi ɗaya abincin mutum 100 ne. Saboda haka ya raƙumi 10 suke soke, wato su 1000. To yanzu wannan kai ta ina za ta ina su da ke soka raƙumin su sun san haka? Shi da yake cikin su bai san adadin su ba. Saboda haka manzo Allah sai ya faɗi wannan. To wannan yaƙi na Badar an yi shi ne kamar a yamutse. Wato wani abu ne fa kamar wasan kwaikwayo, amma Allah ya riga rubuta yi shi. To da yaƙin Uhud ya zo, dama shi Uhud sakamakon yaƙin Badar ne. Don da suka koma gida abin ya musu zafi, irin manyan-manyan Qurayshawa wanda aka kashe da kuma yadda aka karɓi dukiyoyinsu, abin ya musu zafi. Sai suka shi Abu Sufyan sai ya ce to bari sai sun dawo an yaƙin nan. Shi ne suka shirya suka zo Uhud. To kaga da aka zo Uhud a nan ba ana ganin musulmi yanzu sun san yaƙi ba. To sai manzo Allah ya shirya wannan ƙungiyar guda biyar, yayi maqdam, yayi wasat, an gane ko, sannan sai ya saka su ne saka, wato da larabci, sai yi su guda biyar, ya kafa su nan dama akwai wasu, nan hagu akwai wasu, gaba can akwai wasu, baya akwai wasu, sannan sai wasa da za su kula da tsakiya. Haka aka shirya yaƙi, kowa kada ya tashi a wajensa. To shikenan, tsarin nan maza Allah ya ce suna ganin wannan tsarin su kafirai da kansu za su bar yaƙi. Mun san sai mun kai su ƙasa, tare da cewa musulmi su 650 ne, su 950 ne, amma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya kwashe mutanensa mutum 300 munafukai. So sun rage mutum 650, su kuma su 3000 ne. Saboda haka sai aka zo ana farawa kankaci ko kafirai sun razana, an yi galabar su. To wa'annan maza Allah ce ko a ci mu da yaƙi ko ka a ci mu da yaƙi, ku zauna a nan. Suka ƙi zama, suna tashi ko kafirai suka yi kansu yaƙin, shine wahala ya fara ke. Kaga don su ƙi bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi. To wanda yake a irin wa'innan abubuwan ba ma.